Ne magana a kanta shine idan muka kalli shi aure ta nahiyar addini a karan kansa, idan muka kalli aure, aure wani al'amari ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta, sa'an nan kuma ya kasance yana ƙunshe da manufofin Allah subhanahu wata'ala a addininsa gabaki ɗaya. Malamai masana fannin usul fiqh, musamman waɗanda suka zare suka zage damtse a ciki, suka yi rubutu, suka yi wallafe-wallafe, wanda wannan janibin daga cikin janibobin ilimin usul fiqh an samu gazawar malamai a da wurin yin bayani a kansa, ba gazawa na ilimi ba, sai dai gazawa na yin bayani. Ilimin na nan kuma sun san da shi, to amma sai dai ba su yi bayaninsa ba hakikanin bayani yadda 'yan baya za su fahimta. Amma an samu wasu daga cikin waɗanda suke gwaraza ne a ilimin suka yi bayani, irin su al-Imam Shatibi rahmatullahi ta'ala alaihi, wanda ake kiran shi Imam al-Maqasid, ya ware littafi mai zaman kansa mai suna al-Muwafaqat fi usul shari'a, wanda ya bayani manufofin Allah subhanahu wata'ala a cikin dukkanin addininsa, ya kasa su har gida biyar, wasu malaman ma suna kasa shi gida shida. Waɗannan manufofi su ne: na farko, hifzuddin, kiyaye addini. Na biyu, hifzun nafs, kiyaye rai. Na uku, hifzul aql, kiyaye hankali. Na biyar, hifzun nasl, kiyaye dangantaka ko kuma ɗan adam, tsatso na ɗan adam a kiyaye shi. Duk da cewa a wannan gabar malaman usul sun yi saɓani gida uku, wasu sun kira shi da hifzun nasl, wasu sun kira shi da hifzul bud'i, wasu sun kira shi da hifzun nasab. Amma magana fi inganci, kamar yadda Ibnu Ashur ya tabbatar a cikin tafsirinsa, shine wannan hifzun nasli. Wannan shine magana mafi inganci. Sai kuma na ƙarshe shine hifzul mal, kiyaye dukiya. Idan muka kalli aure a karan kansa, ya haɗa dukkan waɗannan abubuwan guda biyar waɗanda addini yana kula da su kuma yana ba su muhimmanci sosai, wanda za ka iya cewa turasa ne na addini. Addinin gabaki ɗayan shi, dokokin addinin ya tsaya a kansu. To amma sai muka samu aure a karan kansa ya haɗa waɗannan janibobin guda biyar, wanda ke nuna mahimmancin aure. Kuma aure bai kasance yana da mahimmanci ba sai kasancewan shi a karan kansa aure yana samar da ɗan adam ne. Shi kuma addinin ɗan adam ɗin an yi su ne domin su yi addinin. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutane da aljamba sai dan su bautata min. Ibnu Kafir rahmatullahi ta'ala alaihi a nan yake cewa ay yuwahhiduni, ma'ana su kadaita ni a bauta. Allah yana nufin bai halicci mutane ba sai dan su kadaita shi a bauta. Su kuma waɗannan mutanen ba ta yanda za a samar da su, bancin Allah ya riga ya samar da tsatsun su na farko shine Annabi Adam, ya halicci Hawwa daga jikinsa. Bayan da za a samar da su sai ta hanyar aure, at-tanasul, a ringa hayyafan su ta hanyar aure. To kuma idan ya kasance bayan da za a sami su ta hanyar aure, kuma manufar samar da su din kuma su wanzu a bayan ƙasa shine su bautata ma Allah subhanahu wataala, duk da cewa bautar su ga Allah subhanahu wataala ba ta da wani amfani ga Allah subhanahu wataala sai gare su a karan kansu. Sai sa ya ce: ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Ba wani ina nufatan su a wannan azurta ni da wani abu ba ne ko kuma su ciyar da ni. A'a, ni Allah ni ne mai azurtawa, mai yawan arziki, sa'an nan kuma dhul quwwatil matin, mai tsananin ƙarfi. Dan haka ni ba raunanne ba ne wanda nake bukatan wani ya taimake ni, ni kuma ba talaka ba ne wanda nake bukatan yan adam su taimake ni. A'a, su din da bautan da suka yi min, amfanin na koma zuwa gare su ne. To idan muka duba wannan janibin, sannan muka duba waɗancan al-maqasidul khamsa din, za mu ga cewa aure ya kunshe shi baki ɗaya. Na farko, aure idan babu shi, babu yadda za a samu ɗan adam ɗin, balantana ya iya bautata ma Allah subhanahu wataala. To wannan shine janibi na farko. Sa'an nan janibi na biyu, wanda shine hifdhun nafs, shine kiyaye rai, wanda yana daga cikin wasailu hifdhil bud'i, yanda babban malami ya kawo, a Doktor Al-Yubi ya kawo shi a cikin littafinsa Maqasid Shari'a, ya kawo shi a ciki, yake bayani cewa daga cikin hanyoyin da ake kiyaye aure min janibil adam shine Allah subhanahu wataala ya haramta dukkan wani hanya da zai bayu zuwa ga salwantar da rai. Ma'ana, a hanyar auren Aka samu aka haifi dan, aka samar da ɗan adam, to wurin samar da shi Allah ya haramta dukkan wata hanya da za a iya salwantar da ran ɗan adam ɗin da ake so a kawo duniya. To ta nan da mu fahimci cewa aure yana kiyaye me? Yana kiyaye ran ɗan adam, saboda in ba a yi auren ba za a samar da shi ba. Sannan kuma ɓangare na uku, wanda shine hifzul aql, kiyaye hankali. Wanda dukkan wani mai aure zaka ji daga cikin abin da yake alfahari da shi, musamman iyayenmu da kakanninmu a da, za su ce dukkan wanda ya aure yana ƙara hankali. Sai ga an ce ko mutum ne yake dan taɓa taɓargaza, sai a ce ai mai aure dai nutsu. Ma'ana idan ya aure ya ji shi a daure, ya ji cewa yana buƙatan dole ya fita ya nemo abin da iyalinsa za su ci, sai ga ya dan samu nutsuwa. Kuma daman an ce daga cikin bala'i ga ɗan adam, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mutane da yawa suna yaudaruwa da ababe guda biyu, lafiya da kuma dama. To shi mai mara aure yana da dama isasshe, saboda ya san kawai da ya ji yunwa gida zai koma, sannan kuma gidan nan ba shi yake nema ba ya aje. Amma mai aure ya san cewa dole zai koma gida, kuma in ya koma gida zai tarar da ba ma shi ba, akwai waɗanda suna jiran ya ba su ci. To sai sa a nan za ka ga cewa yana buƙatar ya fita ya je nema kuɗi. To na wannan sai ya ƙara masa hankali, duk wata hanya ta neman kuɗi dai nema. To da wannan kenan aure ma yana kiyaye hankali. Kuma mai aure za ka ga tunaninsa ba ɗaya yake da mai aure ba, da mara aure ba, saboda ko da yaushe yana cikin auna ababen da suka fi cancanta da wanda suke ƙasa da wanda sun cancanta amma suna ƙasa da wanda ya fi cancanta ɗin. Za ka ko da yaushe tunaninsa ya zai ya rarraba al'amuransa domin ya gyara gidansa. To da wannan sai ga aure yana kiyaye hankali. Wannan manufa ta uku kenan ta shari'a. Manufa ta huɗu, wanda shine yake mubasharantan aure kai tsaye, shine abin da ya shafi hifdhul bud'i, hifdhul an-nasli, kamar yadda malamai suke faɗa bisa magana mafi inganci, kiyaye tsatso na ɗan adam, a wanzar da tsatso na ɗan adam. Bayan da za a samar da ɗan adam ya ci gaba da wanzuwa a duniya sai idan an yi aure. Shi sa Allah subhanahu wataala a farkon da lokacin da ya halitta ya samar da Annabi Adam, da ya ga dama sai bashi shi kadai ya ci gaba da bauta. Allah na da ikon ya ringa fitar da ƴaƴaye a jikin ɗan adam wanda za su ci gaba da wanzuwa kuma su bauta masa. To amma sai ya samar da Hawwa, domin haka ce sunnarsa. Kuma da ya samar da Hawwa din, sai ta haifi ƴaƴa bibbiyu. Waɗannan ƴaƴan bibbiyu, kamar da malamai mana bayani, sai Allah ya ringa haɗa su domin su yi aure su wanzar da ɗan adam a bayan ƙasa. To wannan sai yana mana cewa aure yana wanzar da ɗan adam. Haka man sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da yake yi wa mutanensa, ya yi ma al'ummarsa wasiya da shi, shine cewa kamar yadda Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alaihi ya kawo a cikin Musnad nashi, yake cewa: "Tazawwadul wadudal waluda fa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyama." Ko auri mataye alwaluda, wadudal waluda, waɗanda suke son ku kuke son su, waɗanda akwai ƙauna a tsakaninku, alwaluda masu yawan haihuwa. Sai ce: "Fa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyama", domin lalle ni dan yi alfahari da yawan ku a ranar tashin alƙiyama. Kaga kenan aure zai wanzar da yawan al'umma ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda ya aure shine da ya cika manufar manzo sallallahu alaihi wasallam ta alfahari da al'ummarsa da yawan su a ranar tashin alƙiyama. Sa'an nan kuma gaba ta ƙarshe shine dukiya, kiyaye dukiya. Za ga mai aure kiyaye dukiyarsa ba ɗaya take da mara aure ba. To a wannan a taƙaice, ba sai na faɗa mana ba, za mu ga cewa aure ya kewaye dukkan manufofin addini gabaki ɗaya. Da wannan zai nuna maka mahimmancin aure a karan kansa. Amma sai dai dukkan waɗannan manufofin, duk da cewa suna taimakon juna ne, da ga ɗaya na taimakon ɗaya ne, kowanne mukammil ne na ɗayansa, kamar yadda Imam Shatibi rahmatullahi ta'ala alaihi ke cewa: Al-mukammil lil mukammili mukammilun. Dukkan abin da yake cike wani daga cikin manufofin shari'a, to shi ma a karan kansa mai cikewa ne. Don haka idan ya kasance hifdhun nasli yana taimakawa wurin samar da hifdhud din, to shi ma dai kasance mukammil nashi ne, yana taimakonsa. Don haka a lokacin da aka samu aure, an samu waɗannan gabaki ɗaya. Amma duk da haka martabar ɗaya daga cikinsu yakan wuce martaban ɗayan. Wanda ya fi kowanne mahimmanci a cikin nan, wanda nake so na yi ɗan tsokaci a kansa, shine hifdhuddin. Malamai jumhurin usuliyyai sun tabbatar da cewa hifdhuddin shine yafi girma, yafi matsayi a cikin dukkan manufofin addini gabaki da kiyaye addini. Saboda shi addinin kaman uwa yake ga sauran manufofin gabaki da. Idan ba a samar da addinin ba, bayan da za a samar da kiyaye rayuwa, saboda addinin ne bayanin yadda za a kiyaye rayuwa. Babu yadda za a samar da kiyaye hankali ko kiyaye shi Tsatso da ɗan adam ɗin ko kiyaye dukiya, saboda addini duk ya bayani akan waɗannan, wanda bamu da lokacin yin bayani akai. To wannan gabar ta kiyaye addini wanda aure na ya masa hidima sosai, shine mutane da yawa suka bar sa. Mutane da yawa sun gafala ga kiyaye shi addinin, wanda Allah subhanahu wataala ya siffanta ɗan adam babu addini da ma matacce. A wani wuri ya siffanta shi da cewa shi dabba ne ma, ya ce bal hum adallu sabila. Su waɗanda ake tunanin ma su dabbobi ne, Allah ya ce ma bal hum adallu sabila, sun fi dabbobi ma batan hanya. Me yasa suka fi dabbobi batan hanya? Saboda su suna da hankali, amma dabba bai da hankali. Su sun san daidai, Allah ya ba su ikhtiyari, ya musu hankali wanda ya fi na dabba, sannan hankalin nasu yana iya tantance musu abin da yake daidai da ba daidai ba. Amma kuma duk da haka su suka bata, suka bar hanya. Shi yasa sai su suka fi dabba bacewa, suka fi dabba tabewa. To da wannan za mu muka tsaya muka fahimci wannan gabar ta addini, za mu ga cewa gabaki ɗaya aure manufarsa shine addini, wanda malamai sun yi bayani akan haka. Manufar aure shine addini, amma da yawa daga cikin 'yan adam abin da suke kaddasawa, suke girmamawa, suke tsarkakewa shine al'ada ta aure. Ba sa duba janibin addini na aure. Abinda suke duba shine janibin al'ada. Da yawa daga cikin ko ka duba kaso mafi yawa, in suka tashi yin aure, tambaye su me Allah ya dora muku tun daga neman auren, me Ubangiji ya ce, yaya za ka nemi aure, za ka ga ba lalle ya sani ba. Shi yasa a yanzu da za ka je neman aure kuma ka bi hanya ta addini, za ka sha mamaki, sai ka ji kunya wani sa'in, saboda za ka tarar da mutane ba su ma fahimci inda ka dosa ba. Za ka tarar da wadda ka je neman ta ɗin ma ba ta fahimci inda ka dosa ba. Ita so take sai an ɗan taɓa soyayya, an fahimci juna kafin ka je zuwa ga iyayenta, wanda shari'a ya sa dokoki. Sannan kuma ga baki ɗaya a nan ɗin ma, me ya kamata a duba wurin zaɓen miji da ya na gari ko mata ta gari? Ba shi da a duba ba. Abin da ake duba shine abin da mutane suke so ko abin da mutane suka reno a kai na al'ada. Ba sa duba janibin addini. Shine abin da za a duba a gani, me nauyin aljihunsa ko kuma ya yake a cikin al'umma, ko abin da za a duba kenan. Ba za a dubi addininsa ba, ana sallah da shi a masallaci ko ba a sallah da shi a masallaci, yaya halinsa yake, ba za a duba wannan janibin ba. Kawai janibin da za a duba shine janibin nauyin aljihunsa ko kuma abin da mutane suke alfahari da shi a wannan lokacin. Sa'an nan ita kuma wadda za a aura din, ba a duba janibin addininta. Abin da kawai za a duba shine ila kyanta ko nasabarta ko dukiyar mahaifanta, shine kawai abin da za a duba. To sai ga daga nan mutane sun kuskure na manufar aure. Idan muka fahimci cewa aure manufarsa shine a bauta ma Allah subhanahu wataala, ka san dai babu yanda za a bauta ma Allah da kyau. Sannan kuma manufarsa shine a bauta ma Allah subhanahu wataala, babu yanda za a bauta ma Allah da nasaba. Sannan idan manufarsa bauta ma Allah subhanahu wataala, duk da ana bautan Allah da dukiya, amma irin yanda muke kafafa da dukiya yanzu, ka san ba irin wanda ake bauta ma Allah subhanahu wataala da ita ba ne. Wanda ya je neman mata don saboda dukiya, kai ka san ba lalle ko kuma kaso mafi yawa bai je neman ta don ya samu wannan dukiya ya taimaka ma addinin Allah subhanahu wataala ba, sai dan ya taimaki kansa. To a nan sai mutane suka bar janibi mafi mahimmanci wanda shine bautan Allah subhanahu wataala. Ba za a duba mace mai addini ba a aura, sai ga abin da za a duba shine mai kyau ce ko mai iyayenta suna dukiya ko tana nasaba. Abin da za a duba kenan. Idan ka tsallaka ka tafi yanda wurin ɗaurin auren ma, wane daga cikinmu ba zai ce yakan shaidi cewa idan aka zo ɗaurin aure, kama ba wai ka ce iya inda aka fahimci addini shine malaman da suke ɗaura auren, su ne kaɗai za a ga suna ɗabbaka abin da yake daidai akan addini. Amma da ka tsallaka nan, hatta a haraban ɗaurin auren, hatta a haraban masallacin, sai kaga an kekketa wannan dokokin addini, dokokin Allah subhanahu wataala gabaki da. Wane ne zai ce mana so da yawa, so wane ne zai ce mana bai san cewa idan aka zo ɗaurin aure ba, 'yan mata suna shigowa suna fesa wa mazaje tare da a fesa mai sai dariya sai ba da kuɗi? Wane ne bai san ana ɗabbaka wannan ba? Shin wannan addini ne? Tun daga nan wadda zaka aura, ƙawayenta su ma ba su fahimci addini ba, wa ma adraka ita ta fahimci addinin? To wannan tun daga harabar masallaci kenan an keta alfarman Ubangiji. To me kake tsammani idan an gama ɗaurin auren, me za a yi? Kowa ya sani cewa idan aka gama ɗaura aure, a take a nan tun daga invitation da aka baka, abin da ake cewa reception follows immediately.
A take ana gamawa kawai za mu je mu reception, kamar ana ce ma ana gamawa za mu je mu baɗalan mu ne. Saboda reception ɗin da ake yi, me ake yi? Cakuɗeɗeniya ne tsakanin maza da mata. Wane ne? Babu wanda zaka tambaya hakan ya halatta ko bai halatta ba bai ce ma hakan bai halatta ba, ko da kuwa jahili ne a addini. Kowa ya san saba ma Allah subhanahu wataala ne kai tsaye. To wane ne daga cikinmu ake tashi yin aurensa yayi ƙoƙarin yayi hoɓɓasa ya gani ya za a yi hana? Amma da yawan mu abin da muke yi shine kawai ai rana ɗaya ne, sai a je a yi abin da ya kamata a wurinsu kawai, saboda rana ɗaya ne. To wannan ranar rufe ido za a yi a gimtse, ba a jin kunyan Allah a wannan ranar. Kawai abin da ya kamata a wurinsu shi za su yi, ba abin da ya kamata addini ba. Wannan janibin ina so na ƙara, ina so mutane su riƙe da kyau. Wannan janibin wallahi abin kunya ne. Ka zo ranar farin ciki, ranar da ka gode ma Allah subhanahu wataala da ya maka ni'ima ta aure, ranar kuma ka saba ma Allah subhanahu wataala da mafi girman sabon Allah subhanahu wataala shine hada mazaje da mataye baligai a wuri ɗaya tare da ƙarancin iyaye a wurin reception. Ka hada su, sa'annan kuma ka ce wai a wanye lafiya. Kuma a hakan wai kana farin cikin Allah subhanahu wataala ya maka ni'imar aure ne. Bi'sa ma taf'alun. Ya munana abinda kuke aikatawa a lokacin da kuke tunanin cewa kuna gode ma Allah subhanahu wataala ne. Sannan a ƙare daga nan ma ba su fahimci addinin ba, me za su ɗabbaka bayan an yi aure? Me kake tsammanin za su aikata bayan aure? Sannan mafi waɗanda suke tunanin ku suna tare da ku, ko waɗanda kake tunanin suna tare da ku sun fahimci addini, wallahi da yawansu su ne suke aikata waɗannan al'amura. Kafin ka samu mutum ƙwara ɗaya wanda za a yi aurensa ya ce ba za a yi wannan al'amarin ba kuma ya dage, yana wuya. Kuma su ne ga baki ɗaya za a tashi a zo masallaci da su, da a zo a yi sallah. In aka zo karatu, shi ne dai buɗe littafi a karanta, shi ne dai je zauna gaban malami a karanta masa. To me amfanin karatun naka idan ba za ka ɗabbaka addinin musulunci ba? Wani malami yake cewa shi addinin musuluncin gabaki ɗayansa ba a shar'anta shi ba don a haddace shi ko don a karanta. Qur'anin da kake karantawa ba a shar'anta shi don ka ringa karantawa kaɗai ba, ba a shar'anta shi don ka je ka haddace ba ko ka haddatar da ɗanka. Wannan ba kiyaye Alkur'ani ba ne. Kiyaye Alkur'ani mafi mahimmanci shine ka aikata abin da Alkur'ani ya faɗa. Idan har za ka karanta Alkur'ani ya yi bayani na hukunci kuma ba za ka iya imtithali, ba za ka iya aiki da wannan abin da Ubangiji ya faɗa ba, to wannan kaman kai ne ka dozarta Alkur'ani. Ka tozarta Alkur'ani, haddacewan shi, haddacewar da kai masa bai yi amfanin komai ba idan baka yi aiki da shi ba. Kamar yadda malaman wannan suke faɗa, malaman hikima suke cewa al-alfaz lam tuda li dhawatiha, innama wudi'at li ma'ani fiha. Kalmomi da ka sani ba shimfiɗa su ba, ba ajiye su ba dan karan kansu. Harufan da kake karanta an ajiye su don saboda wani ma'ana da suka kunsa wanda suke isarwa. Alkur'an da aka shar'anta, da aka saukar maka, ba saukar maka don ka ci gaba da karantawa ba, da kawai dan a karanta ne. Sai Allah ya samar da wasu al'umma waɗanda ba sa buƙatan sai sun yi wannan aikin, sai Allah subhanahu wataala ya sanya su ta karantawa. Idan karanta ma, amfanin me zai ma Allah subhanahu wataala idan muka aiki da shi ba? Don haka wajibi ne akan al'umma su tashi tsaye akan wannan ɓangaren na ɗabbaka addini a koda yaushe. Allah subhanahu wataala yake cewa wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun. Wani wuri ya ce fa ulaika humul kafirun. Wani wuri ya ce fa ulaika humuz zalimun. Allah subhanahu wataala a nan sai da ya ambace su da siffofi har guda uku. Duk da cewa na wannan ayoyin, duk da an ce kafiruna, ba wai wanda ya saba ma Allah ba a nufin kafiri ba ne kai tsaye, kufur ne duna kufur. To amma idan ba a samu hukunci ga baki ɗaya ba na alƙalai wanda za su yi tsayar dokokin shari'a, ba a samu waɗanda suke da hukunci a hannunsu ba, shugabanni, al'imamatul uzma, waɗanda za su iya gudanar da dokokin shari'a da ƙarfi ba, idan ba a same su ba, har kake cewa uzuri ne, kai baka shiga ƙarshen wannan da Allah subhanahu wataala ya kafirta a cikin ayar ba, me zai hana ka ɗabbaka a gidanka? Me zai hana ka ɗabbaka a cikin inda kake kwana? Dokokin shari'a ka gudanar da shi, kai da iyalinka gudanar da dokokin shari'a. Sanda ka je wani aure ka gudanar da dokokin shari'a. A nan ma kana da uzuri cewa ba shari'a ake yi ba a Najeriya? Baka da uzuri. Don haka wajibi ne akan kowa ya ɗabbaka shari'a a karan kansa. Ibnu Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alai a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 28, yake cewa a shafi na 186 yake cewa mafi kololuwar inda Allah subhanahu wata'ala yayi hukunci shine wajibi da haramci. Baka isa ba ka saba ma Allah subhanahu wata'ala abin da yake wajibi, ko ka saba ma Allah subhanahu wata'ala abin da yake haramun, Sa'an nan ka ce Allah subhanahu wataala ba zai kama ka ba. Mafi ƙololuwan dokokin Ubangiji shine wajibi da haramci. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya ce wajibi ne, wajibi ne sai ka tsaya a kansa. Idan ka sauka a kansa, ka cancanci Ubangiji ya azabtar da kai a cikin inda yake azabtar da wanda suke saba ma Allah subhanahu wataala. Haka ma idan ka saba ma Allah a cikin abin da Allah ya wajabta, ka cancanci Ubangiji ya ma uquba. Wannan shine mafi kololuwar inda Allah subhanahu wataala ya isar da hukuncinsa. Kuma wajibi ne bawa ya sallama ma Allah subhanahu wataala a irin waɗannan wuraren. Amma kuma mataki na sama wanda ba lalle kowa ya kai ba, kuma idan baka kai ba, ba lalle Allah subhanahu wataala ma ya kuba ba, shine abin da ya shafi wannan almandubat wal makruhat. Amma a cikin waɗannan wajiban za ka ga hatta wajiban mutane ba su aiki da shi. Hatta wajiban, wane ne bai san cewa cakuɗuwa tsakanin mata da maza ba haramun ne ba? Wane ne zai iya faɗan haka? Cakuɗuwa tsakanin mata da mazaje baligai haramun ne, waye zai iya faɗan haka? Hatta masallaci, manzo sallallahu alaihi wasallam sai da ya hana mata, sai da ya raba tsakanin sahun mata da sahun maza, har ya ce mafi alkhairin sahu na maza shine gaba, mafi sharrin sahun mata shine gaban. Saboda waɗanda suke gaba daga cikin mazaje sun yi nisa da sahun mata, waɗanda kuma suke gaba daga cikin sahun mata sun yi kusa da maza. Ya ce waɗannan, wancan shine mafi alkhairi, wannan shine kuma mafi sharrin sahu na mata wanda ke gaba. Saboda a masallaci ne fa inda ake bautan Allah subhanahu wataala, amma sun kusa da juna, sai mun sallallahu alaihi wasallam shine mafi sharri. Mace ce za ta fito ta zo masallaci, mun sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ta shafa turare ta fito masallaci, ya ce duk wanda ta shafa turare ka ta zo masa masallaci. Har ma yake cewa duk wanda ta shafa turare ta fita, to hukuncin ta hukuncin mazinaciya ne. Domin me? Domin sabida a guji sha'awar. To da wannan da mu fahimci cewa Allah subhanahu wataala mu taramta tsakanin maza da mata. Amma waɗannan shine abubuwan da muke faɗa. Abin da ke wajibi akan waɗanda suke Allah subhanahu wataala ya kimsa musu sani shine su faɗakar da mutane. Wannan ina ganin wannan janibin addini gabaki ɗaya mun jahilci aure a matsayin addini, mun jahilci addini amma a cikin aure. Wannan shine abin da kowa zai koma ya je ma kansa karatun ta nutsu a kai. Idan kuma baka yi ba, Allah subhanahu wataala zai azabtar da kai. Wannan ba uzuri ba ne, ba yanda za a baka uzuri a nan. Don haka wannan shine abin da nake so in jawo hankalin mutane akai. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya sanya a mizanin ayyukan alkhairi, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon tsayawa akan dokokin shi na addini.
Na wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, yan uwa dai gashi mun ji karatu daga bakin malam, Allah ya ba mu ikon aiki da karatu. Insha Allah za mu gabatar da abin magana zuwa ga malam ya mana dan ta'aliki, sannan ayi addu'a. Na bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum. An dai saurari bayanai da aka yi game da zamantakewar aure wa ashiruhunna bil ma'ruf. Duk kusan bayanin da aka yi suna ƙarƙashin umarnin Allah. Wato malami na farko, wato ka ce yin addu'a, ina ɗan bayani kaɗan. Wato malami na farko ya yi wasu bayanai wato a wata matsala wanda da kafin a tashi na so in ce wani abu a kai, to amma malami na ƙarshe kusan ya hallale, ya warware abin da nake so in ce. Wato bayanai akan wato zamantakewa ta aure mas'ala ce mai girma. Adibu auladakum fa innahum khuliqu li zamanin ghairi zamanikum. Ku adabtar da yaranku, ku koyar da su ilimi. An halicce su saboda wani zamani ba irin naku zamanin ba. Hakika wato matashi zai iya ganowa a tasu duniyar matsalolin da ke akwai a yau kila ba su ne a da shekaru kamar 40 ko 50 da suka shige ba. Sakamakon haka har ya ce soyayya ƙarya ce. Amma wato akwai soyayya ta hakika, akwai kuma alhawa. Wato kun ga kallazi stahawatu shayatinu fil ardi hayran lahu ashabun yad'unahu ila alhudatina. Wato alhawa, san rai, san zuciya, bin san rai shine alhawa.
Idan aka samu kallazi istahawatu shayatin, wato shaytanu ko dai na aljanu ko na mutane waɗanda suke jefa ma abin da yake san rai ne. Wato a cikin matsalar da ake magana a cikin ƙarerayi da maza suke shiryawa mata ko ƙarerayi da su matan su ma idan an faɗi ƙaryar ko da sun san ƙaryar ce tun da rai yana so he suka bi ta, dama can ƙaryar aka bi. Amma ita soyayyar haƙiƙa, malami na ƙarshe ya karanto, Malam Nura ya karanto hadisin tazawwajul wadudul wulud. Wannan hadisi ne wanda yake nuna ku auri wanda suke son ku kuma masu haihuwa. Kun gani soyayyar ita akwai ta, amma mu ne muka ɓata ta. Abin da yasa na ce wancan na kawo addibu auladakum ɗin nan, wato idan da ba a samu ilimi na farko ba za a iya gano wannan abin da yake faruwa. Don shi wannan abin da yake faruwa na yau, wanda ya san mutane, ya san halayyar mutane na wannan lokacin, zai fi wani sanin halayyar mutanen da yake ciki. Don shi ya sani, ya san yadda ake soyayya. Daga ƙarshe ya yi mata magana wadda kuma na gaskata wannan ɗin a kai, cewa wasu suna ɗaukan aure sai an yi wata soyayya, sai a nan hausar ku a nan ban ma gane ta ba, ashe ita soyayyar wata aba ce kuma ta daban a nan. Da haka sai an yi wato sai na fahimci yadda malamin nan ya fassara, wato irin yadda shi ya fahimci me ake cewa soyayya, haka wannan ya fahimta. Saboda haka ya bata ma'anar cewa ma ƙarya ce gaba ɗaya. Ba ƙarya ba ce, akwai ta. Sai dai alhawa, idan an fahimci waccan ayar da na karanta, alhawa san rai, bin abin da rai ya nuna ma, ko kuma kai ka ƙirƙiri, kamar yadda ya ce ƙirƙirar ta soyayya ce wadda aka ƙirƙira, wato kamar yadda ka ƙirƙiri ƙarya ka gaya mata, ko ita ta ƙirƙiro ta ƙaryar ta gaya ma, kuma ka fahimci ma ƙila ƙarya ce, amma kai ma san rai tun da ƙarya ce mai daɗi, abin da rai yake so kenan ka bi. Don haka a taƙaice Allah sa albarka a cikin abin da aka faɗa, Allah ya sa mu yi aiki da abin, dan wannan mas'uliya ce mai girma. Wato karanta hadisin man istada minkum alba'a falyatazawwaj, wato ɗaukan nauyin gida kusan kowannenmu ya sani, amma abu ne mai nauyi, abu ne mai wahala. Don haka abin da aka karanta mana, Allah sa mu yi aiki da shi. Allah ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyar gidanmu. Allah sa mu dace. Allah sanya albarka a cikin rayuwarmu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To abin da malai faɗa gaskiya mun ƙari kawai mu ce ƙara fahimtar da mu wasu abubuwa ne da muka faɗa. To Allah ya sa albarka a cikin karatun da muka yi. Allah kuma ya haɗa mata da miji a cikin alkhairi, kuma Allah ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci. Kamar yadda muka taru a nan, Allah ya haɗa mu gabaki ɗaya cikin aljanna. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. اللهم يا مصرف القلوب والأبصار صرف قلوبنا وثبتها على طاعتك. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.